Yayi biki, Hafsa ta zama amarya, Wasi kuma ango, haɗin su tabbas yayi daidai.
Biki yayi biki, Hafsa ta zama amarya, Wasi kuma ango, haɗin su tabbas yayi daidai.
Da farko zan sanya kaliki jalla gwanina, da shi yayyo ɗan Amina mai Makka Madina. Tabaraka Allah ka saita dukkan lafazina, na waƙe ango amarya komai bisa daidai.
Biki yayi biki, Hafsa ta zama amarya, Wasi kuma ango, haɗin su tabbas yayi daidai.
A yau dangi yan uwa ƙawaye duka sun zo, bikin manya kaga babu zancen a cikin zo. Agun Hafsatu gimbiya, Basi ya zama gwarzo, mai waƙa ne Hamza Adali, ni ma na zo. Da baitoci nawa wanda za na yi wa amarya, kyakkyawa mai kyan sufa da kyawun halayya. A yau ta ci ado ana ta take mata baya, Allah ya yi a yanzu ta zamo matar aure.
Biki yayi biki, Hafsa ta zama amarya, Wasi kuma ango, haɗin su tabbas yayi daidai.
Saƙona a gare ki bai wuce ki bi mijinki, ku rayu da juna, ku raya sunna ta ma'aiki. Zama na amana shi za ya zamto muku taki, soyayya a cikin gida tsakanin ku ku more. Angon Hafsa Basi, kula ta so duka ka nuna, ka damƙe matarka tunda ta baka amana. Dukkan sirri na ku ko kaɗan kar da ku tona, ku manta da magulmata, a yau kun rufe ƙyaure.
Biki yayi biki, Hafsa ta zama amarya, Wasi kuma ango, haɗin su tabbas yayi daidai. Wanda ke son kayin kaso shi nake ga hakan za ya ba da citta. Shi so na gaske in ka samu to amshi kan mutunta. Dace na so shi ne ya kasance an zama miji da mata. To ga shi yanzu ku dai kun zama, Allahu ya hukunta. Basira ya yanzu ya zama naki dan ya biya sadaki. A yau za ka ki babban ɗaki, Allahu ya ɗaga ki. Idan kin ka bi shi sakamako nake aljanna kin gaza aki. Ke ce kaɗai ya zaɓa wata 'ya bayan ki